Ko a jiya a sanda duniya hankalin al'ummar musulmi a ƙasashen duniya ya tashi duba da barazanar da Trump ya yi na kawo ƙarshen daular Iran. Ai na yi dariya na ce ba gaskiya yake faɗa ba, saboda ƙarerayin da suke fitowa daga bakunan shi ko daga labbansa sun fi yawan numfashin da yake tsargowa daga ƙirjin shi, kamar yadda wani masani a jaridar Boston Globe ya bayyana Trump. Kuma in aka tsaya aka duba, na faɗa a cikin wannan shiri tun yaƙin yana kwana 33, in baka manta ba, a wannan kafa ta Kadaura kai hira da ni, a inda nake cewa yaƙi ya ƙare. Ka ce kamar ya yaƙi ya ƙare? Na ce to ai dole yaƙi zai ƙare, saboda Amerika ba za ta jure ta dinga tafka asarar da take tafka ba tun farkon wannan yaƙi, tun ranar February 28, dan 28 ga watan Fabrairu. Wane ne zai iya jure ɗimbin asara irin wannan? Ko lokacin yaƙin Gulf War da aka yi, lokacin da Amerika ta jagoranci ƙasashe 32 da sunan taron dangi aka fidda Saddam Hussein daga Kuwait, Amerika bata irin wannan asarar ba. Amma idan ka dubi irin jiragen da take rasawa, idan ka dubi abubuwa da suke faruwa na irin maƙudan kuɗin da ake rasawa a duk ranar duniya, kamar yadda na sha faɗa, Amerika na asarar dala na gugar dala biliyan 1. Yau yaƙin nan, ƙwarai da gaske, kowace rana. Yau yaƙin nan ya kai kwanaki kamar 39. A gobe da muke magana, ba dan an ce an tsagaita wuta ba, da yaƙin ya shiga kwana 40 a gobe. To amma abin da zaka ɗauka a nan gurin shine, me yasa Trump ya dage a daina yaƙin? Saboda asarar da Amurka take. Kuma idan ka dubi bayan gidan da aka biyo aka tabbatar da wannan tsagaita wuta, ta hannun wace ƙasa aka biyo? Ai ya nemi intervention da tsoma bakin mahukuntan ƙasar Pakistan. Sanin da ya yi a nan ta fuskar diplomasiya, ƙasar Pakistan tana ɗanyen ganye da mahukuntan Iran. Kaga kenan idan ka duba, ya kalli cewa duk irin wata barazana da zai yi ba za ta kai shi ba. Tunda ajiyan ma lokacin da ya fitar da sanarwa a wannan handle nasa na Truth a social media, ai ka san abin da yake magana a nan, ya ciki cewa "The whole civilization will die tonight." Ya ce a daren yau da muke ciki da muke tunkara, za a kawo ƙarshen daular buwaye Iran a duniya, wanda duk ya ji zai ɗauka cewa za a tashi yau Laraba babu burbushin Iran da mutanenta. Kuma abin da ya ba Trump tsoro, daga lokacin da ya zayyana guraren da ake tunanin Amurka za ta kai wa Iran hari, abin da ake kira designated targets, sai ya kasance abin da ya bada mamaki, mutanen Iran suka fito wa farin dango.
Suka jijji, suka tare a wannan wuraren.
suka Tare a gurin, abin da ake kira human shield. Suka ce ba wai dukiyoyin mu kaɗai su kare ba, a mutu a kare da mu, mun yadda mun yi shahada. Har Trump yake cewa wannan wani irin mutane ne. Kuma na san abubuwan da yake faruwa, Trump baya da wani abu da ake kira sense of history, baya duba tarihi. Kuma dama wata matsala ce da yawa daga cikin shugabannin Amurka da suka gabata ba su cika koyon darasi daga tarihi. An yi yaƙin Vietnam. Yaƙin Vietnam nan da aka yi, sai da aka rasa mutane kusan kimanin 47,661 a wannan yaƙi da aka yi. Amma sai da ta kai gargara cewa ana ganin a cikin Amurka ana zanga-zanga ta ƙin jinin matakin da gwamnatin Johnson ta ɗauka ta ci gaba da wannan yaƙi. Ƙarshe bayan ya kau daga kan mulki, Richard Nixon da ya gaje shi, shi kuma ya kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake da Vietnam. Da mutane ne waɗanda suke duba tarihi a Yakubu Gwagwarwa, ai da ba su yi wa a Iran kallon abin da suka yi a Vietnam. Na faɗa na ce kuma Iran za ta zama second Vietnam a wajen Amerika. Saboda dole ne Amerika ta gudu ta bar ladinta, saboda yaƙin ba zai ɗore ba, kuma ba yaƙi ba ne wanda ya kama da na Ukraine da Rasha. Saboda haka wannan wani al'amari ne wanda bai bani mamaki ba. Kuma Trump yana bi yana gaya duniya cewa wai ai Iran ne suka nemi ai sulhu. Bayan kowa ya sani shine yake lallashin ƙasar Pakistan ta shiga ta nemi a tabbatar da an yi wannan sulhu. Kuma a irin conditions, a irin sharaɗin da ita Iran ta shimfiɗa. Ta ce ba za ta buɗe mashigin ruwan Hormuz ba kamar yadda shi Donald Trump ya nema, sai Isra'ila ta daina kai hare-hare a Lebanon da 'yan Hezbollah. Kuma abin da zai baka mamaki, a wannan kunshin zaman yarjejeniyar tsagaita wutar ma ba a saka Isra'ila a ciki ba. Gaba ɗaya ma ba ta ciki.
Ba ta ciki.
Ba ta ciki. Kuma gwamnatin Isra'ila ta koka da irin yadda Amurka ta ɗauki matakin tunanin ganin an tsagaita wuta ba tare da an nemi shawarar Isra'ila ba. Amma waɗanda suka fi damuwa da zaƙuwa a daina yaƙin, banda Amurka ɗin ta fuska asarar da take, su ma ƙasashe na yankin Gulf da ake magana, irin su Oman, irin su Bahrain, irin su Qatar, irin su United Arab Emirates, irin su Saudi Arabia, irin su Kuwait, Jordan da sauransu. Ai kusan masifar da suke fuskanta A sakamakon harin da in Amerika ta kai wa Iran yakan kare a kansu. Sun fi kowa damuwa a daina wannan yaki, illa iyaka su fito kai tsaye su gaya Donald Trump ne suka kasa buɗe bakin da za su iya masa magana.
Na'am, batun mashigan nan ta Hormuz. Wani zai ce wai wani irin mahimmanci gare ta da har aka damu da cewa a buɗe ta saboda a ci gaba da wucewa, kasancewar yanzu 'yan awanni da cimma wancan yarjejeniya, har rahotanni sun nuna cewa wasu jirage sun fara wucewa ta wancan mashiga. Wani irin mahimmanci gare ta ga tattalin arzikin duniya da har aka damu haka da ita?
To, ka san ita Strait of Hormuz ita take accounting 24 20% na man da yake zuwa duniya. Kuma akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke bi ta wannan ziri jiragen su na dakon mai ya wuce. Kuma idan ka duba irin yanayi da dimension da tsarin da wannan yaki ya ɗauka, yanzu Iran ta zama abin da ake kira sarkin ruwa, amma ba sarkin ruwa na gajala ba ko na wani guri da kake ji ana magana. Ai sarakunan ruwa ne suka zama a cikin wannan kogi na Bahar Maliya. Sai jirgin da suke su zai wuce.
Sannan zai wuce.
Kuma in ka duba zaka ga Iran ta fito da wani tsarin karɓar haraji daga jiragen da suke dakon mai. Kaga in ka duba scale na destruction da ɓannar da ake yi musu suma, tunda ka san kaman kashi 25 na ɓannar da America take, Iran tana suffering ɗin 20% losses. Ita kuma America tana fuskantar asara kashi 75 cikin 100. Kaga kenan kuɗin dako da kuɗin haraji da freight charges ɗin da ita Iran take karɓa daga jiragen da suke dakon man nan, ai shine zai covering ya rufe mata waccan asara da take game da har-haren da America da Isra'ila suke kai mata. Abinda zaka tambaya, ita kuma Isra'ila ta ina take recovery? Ita America ta ina
take za ta yi za ta da kuma
To kaga wannan abin shine ya damu Donald Trump fiye da duk da ake tsammani. Kuma idan ka duba matsayin da aka kai na irin ɓannar da ake ga ƙawayen Amurka wanda ta jibge dukiya da kadarorinta a yankin Gulf, ɓannar ta wuce yadda tunani yake nufi. Saboda haka in ka duba zaka ga dama da hauni Amerika a cikin abin nan take da ake kira gaba kura baya sai yaki. Dama ba daɗi, hagun ba daɗi. Kuma ya kake gani idan abin ya tsawaita ya kai dogon wani lokaci ko wasu watanni ko ga shekara? Ai sai an waye gari competitive edge, wannan damar da Amurka take da shi na gudun ya da kanan wani da ƙasashe irin su China da sauran ƙasashe masu arziki Na duniya, to za a batta bayan ma baya da za a daɗe ana gudu ba taddo wanda kuma ya riga ya ƙwace gaban ba.
Sai an bata baya.
Wannan shine babban tsoron da Amerika take da Donald Trump da kuma su kansu mutanen Amerika.
An ce wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta kusan sati 2 ce. Idan misali sati 2 nan ya cika, me ake hasashen zai iya faruwa?
To, na farko dai wannan yarjejeniya da ake gani, ni ina da wani abu da ake kira cynical opinion, wato ina da ra'ayi na rashin ban gamsu da irin salon yadda abin zai kai ga gaci a cikin su mako 2 da aka shata.
Me yasa?
Saboda dalili, sharuɗan da Iran ta kafa, da wahala Amurka ta complying da wannan sharuɗan. Sharuɗan kuma da Amurka za ta kafa wa ita Iran, da wahalar gaske ita kuma Iran ta complying da sharuɗan da Amurka. To kaga an samu abin da ake kira divergent opinions a tsakanin waɗannan ƙasashe.
Tsakanin su.
To kaga a nan gurin ai yana da wahala. An yi hannun riga akan ra'ayin yadda za a zauna lafiya da kullo da ƙudurin da za a tsagaita wuta. Ni na yi gabas, kai kayi yamma, in shekara 1000 muke tafiya, gaya mun ta inda za mu haɗe. Saboda haka wannan wani babban al'amari ne wanda za kuma ni ina da shakkun ma cewa daga nan zuwa cikin sati 2 da wahala ka ji an samu abin da ake kira cessation of hostilities. Da wahala a tsagaita wannan harin da ake kaiwa wannan ya don ko a safiyar yau, idan baka manta ba, ai Iran ta kai harin goron wannan yarjejeniya da aka yi, ta kai wa Tel Aviv hari a gurare masu muhimmanci.
Masu muhimmanci.
Ita kuma Tel Aviv, Isra'ila, ta kai wa Lebanon hari a sansanin yan Hezbollah wanda Iran take goyon bayan su. To kaga idan ka tsaya ka duba zaka ga kuma duk inda aka samu wannan ƙunshi yarjejeniyar da ake magana, an saka Isra'ila ba a saka Isra'ila ba, Isra'ila ba za ta mutunta irin wannan yarjejeniya ba. An ga abin da aka yi da 'yan Falastinu a yaƙin da aka yi da su. Duk kunshin yarjejeniyar da aka bullo da ita, su 'yan Falastinu sun yarda su bi ma, amma ita kuma Isra'ila ita ce take karya dukkan wani item by item na cikin kunshin wannan yarjejeniya. Saboda haka su ma a yanzu maganar da ake, Amerika ba za ta mutunta yarjejeniya ba. Sannan ita kuma Iran ba Na ƙwarai da gaske za ma a saba ta.
za yarjejeniyar kenan.
Shi ma kamar yadda na saba faɗa, ka rubuta ka ajiye a diary ɗinka, ba na shakka.
Na'am.